أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ga cikin ikonsa da kuma yardarsa ya sake maido mu wannan rana ta Juma'a, wace ita ce idin musulmi na mako-mako. Insha Allah ina jin mu yau kila malam zai magana akan abin da ya shafi wato yin haƙuri a cikin rayuwa. Mun riga mun san halin da muke ciki da kuma yanayin da muke ciki a ƙasan nan da kuma duniya gaba ɗaya, ma'ana na nufin duniyar musulmi. To yana daga cikin abin da zai fitar da mu daga cikin irin wannan hali da kuma wannan yanayi shine tsayawa akan haƙuri. Malamai suka ce abin da ake nufi da haƙuri shine ka kama kanka akan abin da kanka take ƙi, ma'ana ga ranka take so kai, amma kuma mara kyau ne, akan abin da ranka take so kuma abin mara kyau ne. To dole ne ka kama kanka, in ka kama kanka ka bar shi, to ya zama kayi haƙuri. Dan haka malamai suka ce haƙuri ɗin nan yana da matakai ko nau'i-nau'i, wanda ya shafi na farko akwai yin haƙuri akan bin Allah. Za ka yi haƙuri akan bautar Allah. Abubuwan da Allah ya ɗora maka na bauta masa, sai ka yi haƙuri akan bin su. Akwai abubuwa wanda suke zaga ranka tana so ka yi wannan abun, amma kuma Allah bai san shi. Kaga dole sai kai haƙuri akan wannan abun da za ka aikata. Allah na cewa innan nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi. Hakika ita rai a koda wani lokaci tana umartan mutum da ya aikata abu mara kyau, sai dai wanda Allah ya masa rahama, sai Allah kuma ya kare shi, ya rinjaye wannan ran nasa akan aikata wannan aikin, ya koma yana aikata mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ayoyin Qur'ani da yawa ya jawo hankalinmu, ya lallashe mu akan cewa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Da ƙarshe ce wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ta kenan yana ga cikin imani yin haƙuri. Yasa Allah ya danganta masu imani da haƙuri. Allah ce ya ku waɗanda na imani, isbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri akan rayuwa, ku yi haƙuri akan bin Allah, ku yi haƙuri akan barin saɓo. Domin shi ma saɓo sai ka yi haƙuri za ka bar shi, za ga ranka ta ƙawata da abun. Wannan sabon Allah, sabon sabo, laifi ne na tsakaninka da Allah, sai ka yi haƙuri. Ko kuma laifi ne tsakaninka da mutane, sai ka yi haƙuri. Ko kuma laifi ne tsakaninka da kai kanka, kai makanka laifi, sai kai haƙuri. Don mutum yana yi makansa laifi, shi ne inda za ka makanka laifi, Ka ƙi yin aikin da zai amfane ka. Ka ƙi yin aikin da zai amfane ka, ka je kana aikin da zai cutar da kai. Kaga ka cutar da kanka. Nan ma sai kai haƙuri. Dan haka Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ya ku da kai imani ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri a cikin rayuwa. Sannan wasabiru kuma zaka ce ku sake nacewa, ku nace akan yin haƙurin. Gaba ya ce kuma warabitu, ana ku zaman daku. Ku dinga zaman ko da lokaci kana sauraron ka ji me Allah ya ce ka aikata. Daga ƙarshe sai Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Idan kuka ji tsoron Allah nan la'allakum tuflihun, haƙiƙa za ku samu babban rabo. Babban rabon nan wajen Allah shine gafara Allah da kuma samun rahamarsa da samun gidan aljanna. Allah ya samu cikin su. Kaga wannan haƙurin bin Allah kenan. Haka nan haƙuri wajen aikin da za ka yi na bin Allah ɗin. Wasta'inu bis sabri was salat, haka Allah ta ko wasta'inu bis sabri was salat. Haka Allah haɗa haƙuri da sallah. Allah ce ku nemi taimakon Allah akan yin haƙuri. Kaga haƙurin ma sai ka nemi taimakon Allah akan yin shi. Sannan sai Allah ce was salat da kuma yin sallah. Sallah ɗin nan zaka cewa lokuta biyar ne a wuni, kuma lokutan nan ba wani lokacin sallan da zaka je ka yi ya ɗauke ma ya ci ma awa ɗaya kana yi, ba za ka yi ba. Kana da awa 24 ko a cikin yini da kwana, amma cikin awa 24 nan sai aka kai sallah guda biyar kawai, salloli guda biyar. Ba sallah kuma da za ta ci ma awa ɗaya. Ka ko da za ta ci ma awa ɗaya kana yi, kaga duka awa 5 kenan cikin awa 24, sai kuma kana da awa 19 naka. Ka gani? Kaga Allah bai takura ma ba. Awa 24 sai Allah ya ce kai ka ɗauki awa 15 kawai, in ma kai awa ɗayan kana yi. Ka ɗauki awa 5, 19 kuma naka ne, ka je duk abin da za ka yi. Amma sai ga shaiɗan zai hana mu. Sai ga wani sallar ta zo lokaci a kira sallah yana ji ya ta wuce bai yi ba, sai ce zan yi, hawa ta zo sai zan yi, hawa ta zo sai ce zan yi. Sai ga ya haɗa sallah kila amma me ne sai can rana ta kusan faɗa sai zo ya haɗa yana yi, ya sallah uku ko huɗu. Kaga wannan an samu matsala. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, haka Allah ce. Allah ce haƙiƙa sallah aba ce mai girma. Lokutan sallah abubuwa ne masu girman tsarewa. Illa alal khashi'in, sai Allah ta sai daga masu tsoron Allah. To wannan ba komai ba ne. Idan tsoron Allah ya shiga cikin jininka, sai ga sallah baka ɗauke ta wani abu ba, sai ga amma baka yi ba baka jin daɗi. Ko bacci kake aka kira sallah, duk daɗin baccin duk maka da kaza ga sai ka tashi, saboda me? Ta riga ta shiga jikinka. Wannan shine mutum musulmi zai ƙoƙari ya tarbiyyantar da kanshi akan haka, akan tsara lokutan sallah. Allah sake cewa wasbir ala ma asabak inna zalika min azmi al-umur. Haka nan wajen rayuwa ta yau da kullum, zaka samu abubuwa suna samun ka, ko wajen mu'amala wani cuce ka, ko kuma wani abu ya same ka wajen hanyar tafiya. Ga sunan abubuwa dai wanda ɗan adam kullum sai sun same shi, so sai kai haƙuri. Wani ya cutar da kai, sai kai haƙuri. Yadda Allah ce inna zalika min azmi al-umur. A cuci mutum ya haƙuri kuma ya yafe. Allah ce yin haka yana daga cikin al'amurra masu girma wanda ana son mumini musulmi ya siffatu da haka. Kada ka ce duk abin da aka yi ma sai ka rama. Dan adam gama halin shi ne, wani Allah ya same wannan hali na cuta, in bai cuta ba bai jin daɗi.
Dan ka fada irin wannan tarkon irin wannan, sai kai haƙuri ka ƙyale shi. Ya cuce ka, ya cuce kullum ka tsaya ka ta ƙyale shi, wata rana sai ya ga ya bari. To Allah ya ce irin haka yana da cikin haƙuri, shi ma al'amari ne mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana magana kan haƙuri. Yace masu haƙurin nan fa, ya Rasulullah, kai masa albishir. Wa bashiris sabirin. Kai masu haƙuri albishir akan rayuwa, akan bin Allah, akan barin sabo, akan aikata alkhairi, akan nisantar ayyukan shaidan, akan nisantar zalunci. Idan mutum ya sabbata da wannan, manzo Allah ya ce to ai masa albishir. Masu haƙurin nan sai Allah ce su ne allazina idza asabatuhum musiba, ko su ne wanda in wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce ai mu na Allah ne, Allah shi ya halice mu, daga wurin Allah muka fito kuma wurin Allah za mu koma. Ma'ana mun yarda da hukuncin Allah. Wannan abin da ya same mu, Allah dama ya riga ya tsara haka zai same mu. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Haka Allah ce. Duk abin da ya same ka na alkhairi sai ka danganta shi da Allah, saboda ladabi ga Allah. Dan kuma abu mummuna ya same ka, kada ka danganta shi ga Allah, sai ka ce a kai ne, kuskuren ka ne, saboda kai ladabi ga Allah. Allah ya rubuta haka ne same ka, amma dan kada ka muna na zato ga Allah, sai ka ce a wannan kuskure na ne yasa wannan abun mummuna ya same ni. Tana yawa wani laifi ne kai Allah ya yafe ma, ya gafarta ma, ya yafe ma tun a duniya, sai Allah ya jarabe ka da wannan musiba. To haka yana faruwa kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Sai Allah ce to waɗanda suka yi haƙuri a cikin wannan yanayi, suka mai da al'amura ga Allah, sai Allah ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Ko Allah ce waɗannan wanda suka danga suka mai da al'amura ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amincin Allah zai tabbata gare su da kuma gafara Allah, sannan kuma da shirya Allah, ulaika humul muhtadun, sannan kuma Allah zai shirye da su. Ka gani dalilin haƙuri mutum ya samu abubuwa guda uku masu girma. Ya samu shirya daga Allah, wanda Allah ya shirya shi kenan, man yahdihillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shirya da shi to ba wanda zai batar da shi. Kaga an ka samu wannan matsayin sai ka gode ga sai Allah godiya, ka samu shiriya daga Allah, sannan ka samu kuma rahama Allah. Aka ce rahama Allah ma'ana Allah ya gafarta ma. Salawat kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka cikin aminci, Allah ya jira kai. Muna roƙon Allah, Allah ya jira mu, Allah ya sa mu sami yardarsa. To wannan haƙuri ya shafi kowa, na ƙasa da na sama. Idan kana shugaba sai ka siffata da siffar haƙuri. Idan ba za ka yi haƙuri ba, to lalle za a samu matsala da yawa. Shi yasa Allah ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Allah ce muka sa suka zama shugabanni lokacin da suka shirya, suka bi hanyar shirya da umarninmu. Saboda me? Saboda sun yi haƙuri. Don haka wanda ya sabbata da siffar haƙuri, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba shugabanci. Idan aka samu shugaba bai da haƙuri, to za a samu matsala da yawa. Wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma Allah ce sun kasance sun imani da ayoyin, sun yarda da ayoyin, sun yarda da ayoyin Qur'ani, ma'ana sun yarda da maganar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya kame, ma'ana ya kama kansa daga barin sabo, ya kama kansa daga barin kaba'ir, manya-manyan zunubai, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake shi akan kamewa daga sauran zunubai.
Haka nan mutumin da ya wadatu, ma'ana wadatuwa shine ya wadatu da abin da Allah ya bashi komun ƙarancinsa, bai sa ido akan na wani, wani na da abu kaza mai yawa, ni ma sai na samu irin shi. Ai wannan shi ke sa barayi suna sata. Eh, sai na zama irin wani, wanda kuma kai ba za ka zama irinsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya kowa daban, kowa da arzikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga mana cewa dan adam tun lokacin da Allah zai sa shi cikin mahaifiyarsa ya halice shi, zai umarci mala'ika ya rubuta mai abubuwa guda huɗu ko bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Za a rubuta masa arzikinsa. Duk arzikin da zaka samu a duniya an rubuta ma. Baka isa ka samu wani abu wanda Allah bai rubuta ma ba tun farkon halitta kun ka same shi. Sannan ayyukan duk da zaka yi an riga an rubuta su. Sannan kuma Allah ya riga ya rubuta cewa makoman mutum, shin mutum kai dan wuta ne ko dan aljanna ne? Allah tsare mu. Allah sa mu duk mu zama yan aljanna. Allah sa mu zama yan aljanna. Shi ne yake cewa ɗayan ku zai ta aiki irin na ‘yan wuta, ya ta aiki irin na ‘yan wuta farkon rayuwarsa, sai ya kusa mutuwa sun yi iris, sai ya aiki irin na ‘yan aljanna sai ya mutu ya cika da shi. Kaga saboda haka Allah ya rubuta shi ɗan aljanna, sannan kuma Allah ya rubuta sai wannan sabon, sai wannan laifi. Haka nan mutum kuma ya ta aiki irin na ‘yan aljanna farko, da ƙarshe rayuwarsa ta juya kuma ya mutu akan aiki irin na ‘yan wuta. Allah tsare mu. To don haƙuri shi ke tabbatar da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa min as-sabr. Babu wani mutum wanda aka taba bashi wata kyauta wadda take ta alkhairi ko tafi kowace kyauta alkhairi fiye da haƙuri. Kenan haƙuri ita ce kyauta mafi alkhairi wadda tafi kowace kyauta zama alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa al'amarin mumini dukkansa abin mamaki ne, domin dukkan al'amarin mumini alkhairi ne, ba mai samun wannan sai mumini. Idan abin farin ciki ya samu mumini, sai godiya ga Allah, sai zama alkhairi gare shi. Idan kuma wani abun wanda yake ba na alkhairi ba ne ya same shi, na cutarwa ne, sai ya haƙuri, sai kuma ya zama alkhairi gare shi. Kaga mai jawo mu wannan shine haƙuri. Alhamdulillah, yana ganin za mu tsaya nan saboda galiman ya iso. Da fata abin da muka dan nusar da kanmu Allah ya ba mu ladarsa, wanda kuma da kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.